Ko yana faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin Albarkacin Azumi. Albarkacin Azumi mukan gayyato muku malama daban-daban domin mu tattauna maudu'ai masu matuƙar muhimmanci a wannan rayuwa tamu, su zaburar da mu, su ƙara mana ƙaimi wajen kusantar mahalicinmu da ibada, da kuma lura da mu akan abubuwan da suke wakana a wannan rayuwa tamu ta yau da kullum, da kuma ba mu mafita kan irin halaye da ake shiga na ibtila'i da kuma halaye da ake shiga na firgici. Wannan shirin namu na Albarkacin Ramadan na yau a ɗoriya ne akan shirinmu na jiya da muka fara, Ramadana da Alƙur'ani. Anda a jiya, idan mai kallo bai manta ba, mun gayyaci babban malaminmu Shek Dr. Abdullahi Muhammad Yankaba, wanda yau ma insha Allahu da malam ne za mu ɗora. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Masha Allah, la quwwata illa billah. Assalamu alaikum, Malam Umar.
Alaikum assalam.
Sauran masu kallon mu da sauraron mu. Allah ya datar da mu.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Yan uwa masu kallo, kafin mai nisa cikin shirin ko mu fara tattauna maudu'in mu na yau, akwai rashi da aka yi na wasu masu da'awa wanda ƙoƙarin su a da'awa shine kira zuwa ga ɗaukaka kalmar Allah, kira zuwa ga a shigo musulunci, bin waɗanda kuma suka shiga musulunci a karantar da su menene addinin musulunci. Sanadiyar hatsarin mota an yi rashin wasu daga cikinsu. Malam zai isar da ta'aziyya a madadin 'yan uwa da suke kusa da su, zai kuma isar da ta'aziyya ga 'yan uwansu da kuma sauran 'yan uwa masu da'awa. Bismillah malam.
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu mujaddadan. Muna Allah godiya wanda ya ara mana rayuwa kuma ya sake sada mu a wannan dandamali mai albarka na gidan talabijin na Africa TV 3, wanda kullum ake ƙoƙari wajen faɗakarwa da nusarwa da kuma karantar da al'umma. Allah ya ƙara masa jagora da kuma albarka da kuma amfanarwa. Allah ya sa mana a mizani gaba ɗaya.
Amin.
Da kamar yadda Malam Umar Abu Adil ya sanar, cikin alhini da juyayi muke ƙarewa junanmu ta'aziyar gungun 'yan uwa masu da'awa da Allah subhanahu wata'ala ya karɓe su a jiya bayan sun tashi daga nan Kano ta Kanas, sun yi takakkiya zuwa ƙaramar hukumar Sumaila domin wato yada addinin musulunci da kuma tallafa waɗanda suka musulunta. Akan hanyar su ta dawowa, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarsu. Babu shakka wannan al'amari ne mai ban tausayi da kuma girgiza zuciyar duk mai imani. Limithli hadha yadhubu alqalbu min kamadin in kana fil qalbi islamun wa imanu. Mutum ya fita ya yi sallama da iyali, sai mun dawo an ji an yi sahur a duniya, buɗe baki sai a kiyama. Yan uwa ƙarƙashin jagorancin gwani Hafizi Malam Alkasim Zakariya, shugaban cibiyar Imam Malik da ke Dakata, da kuma dan uwa Malam Mukhtar Ibn Majah, wanda yana ɗaya daga cikin malamai na gungun makarantun Wami Annadu Al'alamiya li Shabab Islami, da Malam Ishaq wanda limami ne na unguwar Rummawa, da kuma wato Malam Ibrahim da dai sauran 'yan uwa wanda su tara ne, kusan shida sun tafi. To Allah ya gafarta musu, Allah kuma ya ji kan dukkan musulmi wanda suka gabace mu. Allah ya karɓi shahadar su, ya rubuta musu ladan waɗanda suka fita da'awa fi sabilillahi. Kuma dai haka rayuwa take, yan uwa. Anta turid wallahu yurid wala yakunu illa ma aradahu Allah ta'ala. Sun kwana sun tashi da tsare-tsare da shirye-shirye da lissafe-lissafe, amma kuma ina, likulli ummatin ajal, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Haka ba wanda yake da garantin an fara azumin nan da shi za a kare da shi, Ko ya gana bana zai gana baɗi. Saboda haka wajibi ne ga mai hankali ya tsaya ya ririta waɗannan gwalagwalan kwanaki masu tsada, wanda kasuwa ce daga bana sai baɗi sai mai rabo.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala babu abin da yawa ɗan adam baiwa fiye da lokaci.
Gaskiya.
Duk wanda haga ya ɗaukaka ya ci riba a duniya ko a lahira, ya kyakkyawan amfani da lokaci.
Na'am.
Duk wanda kaga ya taɓe ya shiga uku duniyarsa da lahirarsa, ya yi ihdarin lokaci, bai kyakkyawan amfani da shi ba.
Ayyo.
Shi yasa wato a lokacin mutuwa ba abin da mutum yake neman alfarma kamar a yi masa jinkirin minti ɗaya ya samu ya abin kirki.
Ƙwarai. Na'am.
Ya ayyuhal ladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakum al-maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Mutum zai riƙa neman alfarma lokacin da ya arba da mala'ikan mutuwa. Ya Ubangiji, ina ma za a yi min jinkiri zuwa wani lokaci makusanci takaitacce da zan samu na yi sadaka in zama nagari. Ba abin da mamaci yake buri illa waɗannan, ya samu a ɗaga masa ƙafa ya sadaka kuma ya zama nagari. Malamai suka ce, me yasa a dukkanin abubuwan duniya mamaci bai yi burin wani abu ba sai sadaka, sai nagarta?
Na'am.
Me yasa bai nemi alfarmar a ɗaga mar ƙafa ya yi sallah ko ya karatun ƙur'ani ko ya umara ko ya zikiri ko ya kaza ko ya kaza ko ya kaza?
Na'am.
Me yasa bai dab sadaka? Saboda irin ganin maɗuɗin ladan sadaka a lokacin, da kuma yadda sadaka take kare mai yinta daga mummunan ƙarshe, me ta su, da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala wato yake lulluɓe bawansa da rahama da ɗaga masa ƙafa ta hanyar sadaka da taimakon bayin Allah.
Allahu akbar.
To da yawa wato watan sanar ahibbatu ba da 20.
من بعد 20 na'am.
To haka idan an je lahira kuma babban abin da mutum wato yake fata shine a dawo da shi duniya in bai kyakkyawan amfani da lokaci.
Na'am.
Ay falau anna lana karratan fanakuna min almu'minin.
Ƙwarai.
Za su yi ta hargowa da ƙwara da kwakwazo da kwarmato da hayagagan neman a dawo da su.
Rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu.
Yawwa, to ka gani, wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna minha na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal.
Duk dai ga sunan. Na'am. Fa in utna fa inna ghayra alladhi kunna na'mal.
To Allah zai ba su amsa, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir fadhuquhu ma lidh-dhalimin min nasir.
Wa ja'akum alladhi. Na'am. Gaskiya ne. Subhanallah.
Saboda haka malamai suke cewa mai gargaɗi ya zo ma, ko dai manzon Allah ko alqur'ani ko hatta farfara. Eh, mu ka ganin mun shiga layi, Malam Umaru, ina ga saura ku.
Akramakumullah. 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 Na'am.
To Allah da kansa yana cewa in mutum ya yi farfara, astahi minka, ina jin kunyar kawani, kai ma ka ji kunyata.
Akramakumullah. Na'am. Na'am. An ara mai lokaci da yawa.
Eh,
Na'am.
ai wato ka san 40 ne ganiyar wato hawa, sai kuma gangara.
Na'am.
Hatta idza balaga shuddahu wa balaga 40 sanata.
Wa balagha 40 sana.
Duk wanda ya kai 40 ya gama hawa, sai gangara.
Na'am.
60 aw 70 wa qalla minhum man yajuzu dhalik.
Na'am.
To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin kyakkyawan amfani da lokaci da damar maki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ightanim khamsan qabla khamsin.
Amin. Na'am.
Yi ƙoƙari karibaci ko kiribaci ko kuribaci damammaki guda biyar kafin waɗansu biyar ɗin su mamaye ku, su yi muku tarnaƙi da sakandami da dabaibayi.
Na'am.
Ightanim shababak qabla haramik, waqtanim ghinaka qabla faqrik, Waqtanim faragaka qabla shughlik, waqtanim sihhataka qabla maradik, waqtanim hayataka qabla mautik. Abubuwa guda biyar. Yi ƙoƙari, yi ƙoƙari baiwar Allah, ku ci ribar rayuwa a samartaka da ƙuruciya kafin tsufa wato ya mamaye ku. An ce ko ba mutuwa, tsufa na tafi. Abin da kake yi kazar kazar kazar, yanzu kana ji kana gani, in ka tsufa wani abin ya fi ƙarfinka. Kuma kamar da masu magana suke cewa, duk inda ga tsohon banza to yaron banza aka yi. Duk inda ga tsohon najadu ko tsohon bariki, kamar da ake faɗa, to yaron banza aka yi, wanda bai tsare wa Allah ƙuruciyarsa ba. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. In dai ka tsare wa Allah, kin tsare wa Allah lokacin da mutum yake kan ƙuruciyarsa, yake kan ganiyarsa, to ko zai shekara 100 Allah ba zai su kurkuta shi ba. Eh, jaza'un wifaqa, awfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Saboda haka da yawa duniya da shaidan suka rudi samari da tunanin cewar ai da saura. Yanzu waɗannan bayan Allah da jiya Allah ya karɓe su, ina jin kusan shekara 50 ne ƙasa. Ba wanda ya haura shekara 50, shekara 40, shekara kaza. To kaga wato mafi yawa waɗanda suke ganin cewar daga duniya sai Kaduna, a gwangwaje, a fantama, mai shagalinmu cikin duniya, mai budurinmu cikin duniya, to babu shakka waɗannan sun jahilci rayuwa ko kuma sun fada tarkon shedan da ruɗinsa, musamman matasa wanda ashababu ha'ir su ne waɗanda wato suke makamashi ko dai na alkhairi ko na sharri. To sannan mutum ya ci ribar wato dukiya ko matsayi ko dama kafin su kubce masa, domin waɗannan abubuwa zillun za'il, inuwa ce mai gushewa. Al'ayyamu qullabun la tadum, yawmun lak wa yawmun alaik, yawmun tusar wa yawmun tusa. Ita rayuwa kamar wukar sarkin fawa ce, wata ran ta yanko kashi, wata ran ta yanko tsoka, wata ran a sha zuma, wata ran a sha maɗaci. To kullum idan ka samu dama, yi ƙoƙari kai abin da ya kamata. Idza habbat riyahuka faghtanimha, fa inna likulli khafiqatin sukun, wala tadri al-fasilu liman yakunu. An ruwaito a cikin Isra'iliyat na haddith an bani Isra'ila wala haraj. Wani mutum ya zo tambaya Annabi Musa alaihi salam cewar shi fa yana jin duk garin nan ba wanda ya kai shi gidansa bakin talauci. Annabi Musa ya roƙar masa Ubangiji mana su ma dai su dan wataya. Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, kaji kaji kaji. Ya ce to shikenan, a gaya masa zan ba shi arziki amma na shekara ɗaya tak. Aka zo aka gaya masa shekara ɗaya, ya gaya matarsa. Kawai Allah ya buɗe musu ƙofofin samu maya-maya ta ko'ina. Suka fara cin duniya da tsinki. Agogo ya fara juyawa. Matar, ka san kaɗa da mace ta gari, ita za ta riƙa nusar da kai. Tana cewa mai gida, mun lankwame wata ɗaya fa yanzu, saura wata kaza, mun lankwame wata 2, har aka zo wata 6, wata 8, wata 10.
Da ta yi tafiya.
Eh, sai suka yi shawarar cewa to kamata yi su gina al'umma, su yi wani abu na taimakon al'umma, ta yadda idan ungulu ta koma gidanta na tsamiya, aƙalla mutane za su tuna da su. Sai suka je suka sami irin babbar hanya mararraba, suka gina wato masaukai na baƙi, sannan suka ɗauki masu abinci, ana abinci, duk wanda ya zo matafi ga masauki, ga abinci, ga komai, a nutse. Suka dinga hidima ga bayan Allah.
Wata 11, wata 12, 13, 14, 15, suna nan komai zanzan. Sannan Musa ya ce, ya Ubangiji, bawanka ka ce shekara ɗaya, shekara ɗin ta wuce.
Ta wuce, na'am.
Ya ce, haba Musa, yanzu ba na ji kunyar in talauta wanda yake hidima da tiri-tiri da ɗawainiya da bayina ba?
Allahu akbar. Allahu akbar.
To da yawa mutane ba sa ribatar dama in ta zo, sai ga mutum ya buge da gine-ginen shirme da gina duniya da ainihin motoci na zamani da aure-aure da aure saki da kaza, flashy cars.
Na'am.
Amma hakikanin abin da zai amfani mutum dinan wa duniyan babu. Bal wato bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa.
Na'am.
Mutum zai kashe kuɗi ya facaka akan duniyarsa. Duk wannan tsitsitsi din da ake yi, ka bari auren mutum ya taso ko auren ɗansa ko ‘yarsa, ka ga yadda ake barin kuɗi da barin dala.
Na'am malam. Yadda ka san dai ba al'umma ba ne masu cewa abinci ya tashi komai ya yi tsada rayuwa.
Sosai. Ka ga sun je sun kama dandali irin na shaƙatawa da casu da ake kira event center na miliyan 1, miliyan 2, kuma awa 1, awa 2.
Na'am. Ƙwarai.
Yanzu don Allah, miliyan 2 mutum nawa za ta rayar?
Da yawa malam.
Ko a danginsa, mutum nawa za ta fitar daga ƙangin talauci?
Sosai.
Mutum nawa za ta raba da yunwa da talauci? Ko da mutum 10 ne kuwa. Amma za a je a yi wannan face. Kuma wani abin takaici, kaga mutanenmu saboda gadara da isa, wai hatta kayan ɗaki da gado da set ɗin abin nan, katakon banza, icen banza, wai sai an je an siyo a Dubai ko a China ko a India da sauransu.
Sai an je ƙasar waje. Na'am. Na'am.
Ai kayan ma na ƙasar waje, komai dai haka muke. Irin wannan akaliyar ko mentality ba wanda yake da ita a duniya sai ɗan Najeriya.
Ayyo.
Ka yi yawo ka gani, a gani duk ƙasa suna alfahari da ƙasarsu, da kishin ƙasarsu, da bunƙasa abin da ake a ƙasarsu, amma sai ɗan Najeriya.
Hakan ne akramakallah. Sosai. Gaskiya ne.
Kullum komai nasa waje, a motarsa 'yar waje, kayan furnitures ɗinsa ɗan waje, ɗan oda, medical treatment ɗinsa, neman magani sai a ƙasar waje, karatun 'ya'yansa a ƙasar waje. Sai dai kawai in yayi mushi ya zama gawa, sai a dawo da gawarsa kuma a turbuɗe a Najeriya, saboda wannan made in Nigeria ne.
Sai a dawo da shi gida. Ƙwarai. Subhanallah. Subhanallah.
Mutum ya sata ya ajiye, halaluha wa haramuha, wanda duk abin da mutum ya yi tambaya ce guda ɗaya, amma banda dukiya tambaya double question ne, kuma necessary answer: min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Daga ina aka samo dukiyar kuma ya aka ɓadda ita? To ko da ma ka sayi abin da yake na halal, amma baka yi kanka abin da ya kamata ba, baka yi gine-gine na lahirarka ba, baka gina masallatai, baka gina makarantu ba, baka gina wato rijiyoyi ba, baka gina kaza ba misali.
Na'am.
Amma idan budurinka ya taso da bikinka, wannan har liƙi ake da dala. Ka dai san 'ya'yan manyan garin nan a Sudan, kaga irin abin da suke yi na taɓargaza da katobara da liƙi da dala, har abin ya girgiza hukumomin
Ƙwarai. Ƙasashen da ɗaliban suka je karatu haka ne.
ƙasashe. To saboda haka wato ka ribaci damarka kafin ta kubce, ka ribaci dukiyarka kafin talauci ya zo maka, ka ribaci lafiya kafin rashin lafiya ya mamaye ka, sannan ka ribaci rayuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu waɗannan bayan Allah da muke taziyar su, alhamdulillah, kowanne a ɓangarensa in aka ɗaga shi za ka ga lallai wato Allah ya masa gamdakatar, daga limanci sai karantarwa sai da'awa sai kaza sai kaza sai kaza.
Na'am. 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 Na'am.
Ya mutu linsanu ala ma asha alai wa yub'athu ala ma mata alai.
Na'am.
Yadda mutum ya rayu haka yake mutuwa galibi, yadda mutum ya mutu kuma haka zai tashi. A gani kamar yadda Hadisin wanda ya mutu a aikin hajji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu yub'athu yawmal qiyamati mulabbiya. To haka, saboda haka musamman cikin waɗannan kwanaki masu daraja kamar yadda muka ɗauko bayanin su a jiya,
Ajiya, na'am.
Yana daga cikin muhimmin al'amari wato ririta lokaci da yawan karatun Alƙur'ani.
Na'am malam. Allahu akbar.
Babu abin da ake so ya fi yawa a wannan watan kamar Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Saboda as-sawm Ramadan wal Qur'an shay'ani tawamani lan yatafarraqa abadan hatta yarida ala al-hawd. Da Alƙur'ani da Ramadan kamar Hassan da Hussein ne, kamar tagwaye ne, ba za su rabu ba har wato sai sun tsallakar da mutum sarati.
Na'am.
يقول القرآن أي ربي منعته النوم بالليل والنهار، ويقول الصوم أي ربي منعته من الطعام والشراب. القرآن zai zo ya tsaya sai ya ga ka tsallaka ka tafi aljanna. Ya Ubangiji, na hana shi dogon bacci da hutawa, kullum muna tare.
Malam, kamar za a ce zai ceci mutum kenan a gaban Allah subhanahu wata'ala.
Yawwa, eh. Kwarai kuwa.
Na'am.
Iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Kaga ceton da neman alfarmar muta'alliq bi alqira'a.
Na'am. Kira ƙwarai.
Ku karanta Alqur'ani saboda Alqur'ani zai zo ya ceto ga mutanensa. To suwaye mutanen Alqur'ani? Wanda suka yi imani da shi, ko wanda suke sauraron sa, ko wanda suke karatunsa, ko wanda suka haddace shi, ko wanda suka fahimci saƙon da ya kunsa. Duka al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab.
Na'am.
Sai ka dubi alaƙarka da Alƙur'ani, kuma musamman a wannan rayuwar gwari-gwari, ka dubi alaƙarka da wayar salula, ka dubi alaƙarka da Ƙur'ani.
Gaskiya.
Yanzu dai watakila ni da kai da mai sauraron mu, mai kallon mu, ina jin tun da garin Allah ya waye, in aka tsiye mutum aka ce ya yi lissafi sau nawa ya duba waya ko ya buɗe waya zuwa yanzu, daga message da posting da kira da kaza da kaza, sau nawa ya koma waya?
Na'am malam. Wai. Ne da yawa ma. Wai.
To kuma tun da garin Allah ya waye zuwa yanzu, sau nawa muka koma Ƙur'ani?
Za ta da shi ne ɗan kaɗan.
Wallahi da ka buɗe mutum a social media, za ka ga a online 10 minutes, minti 10, minti 5, ko online ma yanzu haka. Amma ƙur'ani offline awoyi barkatai ko kwanaki barkatai ko ma watanni.
Subhanallah. Zunzurutun lada da ake samu, shi karanta shi da harafi ake ba mutum lada, ba sai an yi jumla ko sura ko juzu'i.
Shi ne kullu harfin bi ashari hasanat. Bismillah Rahman rahim, lada nawa? Lada 190. To ko bismillah Rahman rahim kai ta maimaitawa, ba shi yasa ka ce qul huwallahu ta'dilu thuluthul qur'an. Qul huwallahu in ka karanta ta guda ɗaya, kamar ka karanta ɗaya bisa ukun alqur'ani. In kai sau uku, kamar ka sauke qur'ani alada alada.
Na'am.
To mu duba mu ga yadda muke ihdarin lokaci. Mutum sai ya yi awa 1, awa 2 a kan waya, amma ba zai iya minti 10 tare da ƙur'ani. To wannan kuma yana da ban tsoro, domin wato kasala da gandar karatun ƙur'ani in ta kai ƙoli-ƙoli tana haifar da munafurci.
Subhanallah. Subhanallah.
Kamar yadda wani malami yake cewa la naqlul hijarati ahwan inda al-munafiq min qira'atil qur'an. A sa mutum ya dinga dakon dutse daga nan zuwa can ya fi sauƙi a wajen munafiki fiye da karatun ƙur'ani.
Zuciya tana ƙeƙeshewa, ta ji ba ta son.
Yawwa, shi yasa Sayyidina Uthman ya ce law tahurat qulubukum ma shabi'tum min kalami rabbikum.
Na'am.
Da zukatanku sun tsarkaka, ba za ku ƙosa da karatun ƙur'ani ko ƙur'ani ya gundure ku ba. Gwargwadon yadda wato kake nesa da ƙur'ani, gwargwadon datti da dandakala zuciyar mutum.
Saboda haka wato wanda ya ƙaurace Alƙur'ani a babu shakka yana da gari.
Na'am.
Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya misalta mumini mai karatun Ƙur'ani, a ga imani ga Ƙur'ani, kamar wato irin ɗan itacen nan ga zaƙi ga ƙanshi.
Na'am.
Misali kamar wannan ɗan itacen ne sunansa, ga ƙanshi ga zaƙi, kashu yake ko menene?
Eh, kashu shi ma yana da ƙanshinsa. Akwai Shi ne mai ɗan ƙwallo haka da ake wasawa.
Yawwa.
Na'am.
Ko arraihan. Haka manzo Allah ya misalta mumini.
Na'am.
Mumini kuma da yake ga imani amma alaƙarsa da Ƙur'ani tana da rauni, aka ce kattamur, kamar busasshen dabino.
Na'am.
Ba kowane dabino na tamur ba, sai busasshe irin su digila ɗin nan.
Na'am.
Amma wanda yake ɗanye ko dai lubiya ko gauɗe, wannan daban. To shi tamur ai baya ƙanshi ko da sisin kwabo.
Eh, ƙwarai.
Amma in an saka a baki za a ji ɗanɗanonsa. To haka mumini yake, wanda ba shi da alaƙa mai ƙarfi da Ƙur'ani.
Wanda baya Na'am.
Cikinsa akwai imani, akwai alheri, amma babu ƙanshi.
Ba kowace ba alamu.
Babu alama.
Na'am.
Shi ko munafiki kaga aka ce babu ƙanshin, babu ɗanɗanon, ba zaƙin.
Subhanallah.
وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Na'am.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. Saboda haka wato ya danganta da yadda mutum ya ƙaurace Ƙur'ani. Akwai hajaru al'iman, akwai hajaru al'amal, akwai hajaru tilawa, akwai hajaru musahaba.
Na'am.
To ya danganta da wace ƙauracewa mutum yawa Alƙur'ani.
Na'am.
Kuma Allah da ya gaya mana sakamakon ƙaurace Ƙur'ani: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka.
Na'am.
Duk wanda ya ƙaurace Ƙur'ani yana da rayuwa ƙuntatacciya, takurarriya. Ko da kwa zahiri ana ga shi yafi kowa kuɗi a garinsu, amma yana da biqin nafs.
Na'am.
Nawa ne za ga mutum miloniya amma ya je ya yi suicide, ya kashe kansa?
Intihar, ƙwarai.
Saboda ba shi da arrahatun nafsiyya. Kuma ya manta cewa a cikin Ƙur'ani take.
Na'am. Wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah.
To ka gani?
Na'am.
Eh. Saboda haka wato alaƙar mutum da Alƙur'ani tun daga duniya zai samu rayuwa mai kyau. Wala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Rayuwa mai kyau ko da baka da komai. Law lam yakun laka fiha illa rahatul badan ko rahatul bali. Sannan a Alƙur'ani, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, tarafuhu biyadillahi wa tarafuhu bi aidikum.
Na'am.
Gefensa ɗayan yana wajen Allah, yana hannun Allah.
Na'am.
Ɗaya gefen yana hannunku ku bayi.
Na'am.
Bimastuhfizu min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada.
Ƙwarai. Na'am.
Saboda haka wato martabar ɗan adam da kuma mutuncinsa a wajen Allah ya dogara kacokan game da alaƙar mutum da littafin Allah. Babu abin da mala'iku suke zumuɗin saurare kamar Alƙur'ani, saboda su ba a bautar da su da Alƙur'ani.
Okay, na'am.
Alƙur'ani duniya Allah ya saukarwa. Don haka suna so su ji yadda ake rangada Ƙur'ani, ake rera shi.
Na'am.
To amma abin takaici, za ka ga wasu ba su ma damu da Ƙur'anin ba, kai ba su ma iya karanta shi ba.
Subhanallah.
Kwanaki na ga wani bidiyo yana yawo, ana hira da wata gyatuma ta haura shekara 70, ta karanta alhamdu ma ya gagara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh.
Da wata da ta yawo, wata bahaushe ana tana mutane irin karatun mai kwanciyar tsakar ɗakin. Ka tambaye tana koyar da addu'ar shiga ban ɗaki, wai ya malmalmal ya mala'ika ya ku gafara za mu yi gunni su. Ita ce addu'ar shiga ban ɗaki ko?
Eh, an samu matsala.
To mutumin da bai iya karatu ai yayi asara. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljawfu alladhi laysa fihi shay'un min alquran kal bayt al-kharib. Duk zuciyar da take fanko daga Qur'ani, misalin ta kamar kango ne. Duk wanda yake rayuwa a cikin jama'a ko ya san sharrin kango. Kango matattarar dukkan sharri.
matattarar
Kango matattarar kwankwamai. Kango matattarar 'yan ganja. Kango matattarar 'yan ƙwaya. Kango wajen juya lodin ƙarti. Kango sharri dai duka yana kango. To haka misalin zuciyar da babu wani abu na ƙur'ani take, duk sharri yana cikinta. Shedan yana juya ta yadda ya ga dama. Saboda haka alƙur'ani martaba ce, garkuwa ce, ɗaukaka ce. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala faɗa a suratul Zukhruf. Alƙur'ani martaba ce gare ka ya manzon Allah da kuma mutanenka. Kamar yadda ne bayani, waye san Larabawa a da, kuma an san su, waye ke lissafi da su? To amma albarkacin Ƙur'ani. Shi yasa lokacin da Sayyidina Umar zai naɗa Sa'ad bin Abi Waqqas a matsayin commander general na yaƙin Qadisiyya, yake jan kunnensa yake cewa la yaghurrannaka an qila laka khalu rasulillah, fa inna Allah laysa bainahu wa bain ahadin min khalqihi nasab, amuruka wa man ma'aka bi taqwallahi, fa inna ma kunna nantasiru ala aduwwina bi ta'atina li rabbina wa ma'siyati aduwwina, fa idha tasawayna fil ma'siyati fan nasru lil aqwa haythu la yujadu al atqa. Yace karka rudu saboda ana ce maka kai kawun manzan Allah ne. Sau da yawa in ka tawo, annabi zai ce ga kawuna can, in wani ya isa ya nuna mun kawunsa irin nawa. Ya ce to karka rudu da wannan. Babu alaƙa ta zumunci ko ta nasaba tsakanin Allah da kowane taliki. Alaƙar mu da Ubangiji wannan addinin. Kunna qauman adilla fa'azana Allah bil Islam, fa mahma ibtaghayna al-izzata bighayrihi adallana Allah. Yace muna cin nasara da galaba akan abokan gabarmu ko ɗaiɗaikunmu ko a dunkulenmu saboda biyayyarmu ga Allah da saban da wato kafirai suke yi wa Allah. Idan muka yi kankan wajen saban Allah, to sai Allah ya zari hannunsa, nasara kuma sai ta koma ga wanda ya fi yawa kuma ya fi ƙarfi, tunda ba samu wanda ya fi tsoron Allah ba. To masdar na tsoron Allah, kamar yadda Allah ya gaya mana cewa kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Babu inda mutum zai samu tsoron Allah madarasa kamar Alqur'ani. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Babu business mafi riba, mafi nasara kamar karatun Ƙur'ani da sadaka da sallah. Allah ya ce duk wanda ya haɗa waɗannan abu uku, to babu asara, babu tasgaro a kasuwancinsa da business ɗinsa. Karanta littafin Allah Alƙur'ani, yin sadaka da ciyarwa, da kuma tsaye da sallah. Duk wanda yake son business ɗin da babu asara, babu tasgaro a cikinsa, to ya riƙe waɗannan abubuwa guda uku. Sannan kuma Allah ya nuna cewa shi kansa Alƙur'anin ma a baka zaɓi ne na Allah. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Sai kuma Allah ya kasa mutane gida uku game da alaƙarsu da Ƙur'ani.
Faminhum.
Wa minhum zalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah.
Mm.
Akwai wanda yake dan sharholiya, dan tabargaza wato game da Alqur'ani. Akwai wanda yake muqtasid, ba yabo ba fallasa, tsaka-tsaki.
Na'am.
Akwai kuma as-sawabiq, wanda yake wato yan gabadai gabadai,
Mm. Na'am.
as-sabiqun al-awwalun.
Mm.
To duka wannan ana zaburar da mutane game da Alƙur'ani. Alƙur'anin nan shine komai, kuma abin tsoro wato kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, zamani zai zo za a nemi Ƙur'ani a duniya a rasa shi.
Na'am malam. Na'am.
Allah ya ɗauke kayansa, ya kuma ɗauke rayukan hafizansa, duniya sai ta shiga bulayi.
Subhanallah. Na'am.
Kuma dai kana ganin yanzu a tsari na duniya da ya kira New World Order,
Mm.
an faro wannan tafiyar cashless society, godless society, paperless society. Ana so a samar da wata al'umma wacce ba ta hada-hada da kuɗaɗe.
Na'am. Mm.
Yanzu akwai wasu ƙasashen sun fi shekara 3, 5, kamar da na gana hira da wata baturiya, ta ce ita rabanta da ta yi hulɗa da kuɗi cash, takardarsa, madarasa, an fi shekara 3.
Mm. Mm. Wai? Lalle.
Cashless society kenan.
Mm.
Sai dai kawai ka koma kan na'ura da kati irin na banki, shi kuma ba shi da garanti.
Mm.
Wata ranka je ba network, wata ranka je injin ma ya riƙe ya haɗe.
Mm. Ya haɗiye ƙwarai.
Ga kuɗinka kana ji kana gani amma kwalelanka.
Na'am.
Ko kuma ka zo abu a ce sai ta a ce babu intanet, da harka ta tsaya.
Ƙwarai. Na ce ai yau ana hutun abu kaza, banki ya tafi.
Yawwa.
Ya tafi hutun kaza. Na'am.
To ko kuma wato paperless society.
Mm.
Yanzu nan gaba ka ɗau littafi ko ka ɗau takarda, a an wuce, sai dai na'ura.
Mm. Ina kamar ana son a ce ya zama ƙauyanci ƙauyanci kenan yanzu.
Yawwa, sai dai to kwamfuta. To kaga waɗanda ba su da ilimin kwamfuta, ba su da ilimin sarrafa waya, kamar ladhi yan'uqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida.
Na'am. So, na'am.
To ya za da su a rayuwa? Gwanjan su za a yi ko kuwa a kwandon shara za a sa su? To kaga aka je paperless society, yadda ake koyan Alkur'ani ba dan Alkur'anin na Allah ne kuma ya alkawarin zai kare shi ba.
Mm.
Ta inda aka dosa kenan. Sannan godless society, al'ummar da ba ruwanta da Allah, ba ruwanta da wani abu na addinin Allah.
Subhanallah.
Kuma gashi na ta tafiya.
Ƙwarai.
To mutum ya ƙoƙari ya ga ya jaddada alaƙa tsakaninsa da Ƙur'ani kafin lokaci ya ƙuri, kafin wato a nemi Ƙur'ani a rasa.
Mm. Na'am. Mm.
Hey.
Na'am malam. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Sai malam kusan akwai ayoyi na Alƙur'ani da suke nuna mana irin kamar shi zuciyar ɗan adam in ba ya dage ba, irin su law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddiya. Kusan malam zan ce wannan abubuwan da darusai da za a ɗauka a cikin irin waɗannan ayoyi suna da yawa, amma iya taɓa mana wani abu ɗaya biyu da zai iya dawo da hankalin ɗan adam shi da Allah ya zaɓa ya bambanta shi da waɗannan jimadat ɗin da kuma waɗannan haiwanar da dai sauran wasu halittu.
Wato yanayin zuciyar ɗan adam ce, ita zuciya kamar mota ce.
Mm.
Idan ana kula da mota, ane mata sabis, ane mata garan bawul akai-akai,
Mm.
kullum tana cikin hayyacinta, tafiya ba fargaba. To amma idan aka yi ihmalin zuciyar ɗan adam, aka yi wasarere da ita, to in ta sandare, ta ƙiƙashe, ta yankwani, wato sharrinta, taurinta ya fi na dutse.
Na'am. Mm. Mm. Subhanallah.
Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik Fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa.
Mm.
Idan zuciya ta ƙiƙashe ta bushe, to shikenan abin da za ta yi yafi wato dutse tauri. Tun da dama an ce ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al haqq. Shi yasa hadisi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya zunubi, nukita ala qalbihi nuktatun sauda. Zuciya kamar wato farar tufa ko farin kyalle, idan aka ɗiga baƙin mai ko aka ɗiga tawada, da ka duba za ka ga wannan baƙin. In mutum ya tuba shikenan sai a kankare, in bai tuba ya ƙara sai a ƙara ɗigawa. Wannan baƙin yana faɗaɗa yana faɗaɗa har ya mamaye zuciyar, a kai jallin da la ta'rifu ma'rufan wala tunkiru munkara.
Subhanallah.
Zuciyar da bata san kyakkyawa bata san mummuna ba. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Idan zuciyar ta yi tsatsa, yanzu kamar noti ne za ka kunci wanda yi shekara da shekaru ya tsatsa, kaga ko a balla ko ai ta zuba masa mai har ya laushi ya saki, a kunce shi cikin hayyaci. To haka zuciya take. Idan aka batta babu abubuwan da ke jikata na imani, na alkur'ani, na zikiri, to za ta ƙiƙashe ta sandare ta yi tsatsa. Idan ba sa ba kuma har ta buga.
Subhanallah.
Mutum ya tafi a karkace.
Subhanallah. Allah ya kawo sauƙi. To kusan mana ina ganin saboda yanayin lokaci insha Allah za mu ja aya anan, sai kuma wani lokaci idan mun haɗa wani shirin na gaba a wani maudu'in na daban. Yawan masu kallo, abin da rage sai dai mashi Dr. Abdullahi Muhammad Yankaba godiya da ya kasance da mu a wannan sa'a. Da fatan za mu dage mu yaƙi zukatanmu mu kuma kusanci littafin Allah. Mala ya karantar da mu ɗimbin lada da ake samu wajen karatun, banda wannan ladan ko iya gyara mana zukata da alkur'ani yake yi, ya kamata mu rungume shi. Sannan mala ya faɗi cewa kusanta alkur'ani duka babu asara, ma'ana sai a ɗauke ta umumin lafzi, mai san mai jin qur'ani, mai kusantan ma'abotan alkur'ani, mai karanta alkur'ani, mai koyar da alkur'ani, mai neman sanin fasara alkur'ani, dukkan su ana sa ran su ne suke cikin wannan falala da muka yi ta ambata. Allah ta'ala ya ƙara karkato zukatanmu ga alkur'ani kuma ya ba mu ikon yin aiki da shi. A madadin sauran abokan aiki da suka hada da Muhammadu Sanusi da ke ɗaukan hoto, sai kuma Rabiu Ibrahim su da ke kula da ɗakin yaɗa shirye-shirye. Ku yi haƙuri, kun so ku ji an buɗe muku layin waya, to amma da yawan abubuwan da muka tattauna ba su cika buƙatan katsewa ba. Wannan yasa muka haƙura da waya, amma wani lokaci a wani shirin insha Allahu za mu fidda muku waya. Malam Abdullahi yana ta jira a ce mai ya ɗaga waya kuma ba a faɗa ba, shi ba Allah ya saka mishi da alheri.
Ni ma haka na yi ta zato za
a hadda malam da kan shigo. Malam daɗin karatun ne wani lokaci waya tana ɗan sai ta rage mana. Sai Malam Umar da ya kula da zirga-zirga shiri, ni mai gabatarwa Umar Alhaji su ke cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
رمضان رمضان.